Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a Fa'ida ta Kowa. Wato ɓangaren channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa, inda muke gabatar muku da girke-girkenmu daga kicin ɗin Fa'ida. Yau kuma ga mu mun sake dawowa da wani biskit ɗin, kamar yadda za mu ringa kawo muku biskit iri-iri wanda uwar gida duk wanda ta ga za ta yi za ta iya zaɓa za ta yi. To yau kuma mun kawo biskit ne mai inibi. Kamar yadda uwar gida take ganin irin abubuwan da za mu yi amfani da shi, ga fulawanmu kofi ɗaya, sai kuma sukari rabin kofi za mu yi amfani da shi, ga baking powder shi ma rabin cokali na shan shayi, sai kuma bota da za a yi amfani da ita, ga madara ita ma duka a ciki za mu yi amfani da shi, sai kuma inibinmu wanda shi ne dama za mu yi girkin ko kuma in ce za mu yi cincin ɗin ko biskit ɗin domin sa. Saboda haka uwar gida yanzu sai ki biyo mu domin ki ga a yadda za a haɗa wannan biskit ɗin. Da farko dai ga fulawan mu mun ɗebo mun zuba ta a ciki, sannan kuma za mu kawo shi ma sukarin za mu auna kamar yadda kuke gani, biyu kenan cokali sai uku, saboda ba a so ya cika yin zaƙin nan sosai. In uwar gida kuma tana so ya zaƙi to za ta daidaita shi. Ga kuma baƙar hoda wato baking powder mun zuba a ciki. Za a haɗa su ga baki ɗaya a dinga cakuɗa su a haɗe su. Kun ga duk abubuwan da muka sa busassun kayan ne tukun. Idan aka haɗe su aka murje a cikin fulawar aka tabbatar sun murzu, to shine za a ɗan yafa shi wannan inibi, tunda mun ce muku biskit ɗin da za mu yi dama mai inibi ne. Za mu haɗe shi a cakuɗe a ciki. Za mu kawo bota mu zuba inda za a yi ta murje shi har sai ta murzu sosai. Za a yi ta murzawa har ta murzu. To gashi nan mun murje shi komai mun haɗe. Da gani ma gashi ana gano ai inibin da muka sa. To yanzu za mu kawo ruwan madara mu zuba a ciki yadda za mu kwaɓa shi sosai domin kwaɓin ya yi tauri. Za a kwaɓa shi a ciki sosai. Kuma kamar yadda na gaya muku, kwaɓin zai ɗan yi tauri, ba zai yi ruwa ba kamar yadda aka saba, ko kuma da ike kowanne irin biskit da irin yadda kwaɓinsa zai kasance. Wani zai ɗan fi wani tauri, a haka ake yin sa kuma haka za a yi, kuma idan an yi da yardar Allah zai yi. Yauwa to gashi kun ga an murje shi, kwaɓinsa ya yi tauri sosai. To yanzu za a fara mulmula shi, shi ma kamar yadda muka mulmula wancan wanda muka taɓa kawo muku, wato biskit mai kwakwa. To shi ma haka za a mulmula shi, a ɗan daddanna shi yauwa, sannan kuma sai a ajiye shi. Za mu jejjera su kamar yadda ake jerawa a cikin wannan kafin mu je kuma a gasa. Yanzu bari mu je mu kunna kaskonmu mu ɗan fara sa shi shi ma ya yi ɗumi kafin lokacin da za mu gama mulmula biskit. Kaskonmu shi ma mun ɗora shi a wuta. Za mu rufe mu ɗan ba shi lokaci minti 5 minti 10 kafin lokacin da za mu kawo biskit ɗinmu. Za mu bar shi ya ɗan yi ɗumi, kuma za a iya rage wuta. Uwar gida za ki iya rage wutarsa saboda kafin ki gama kare zafin ya yawa, biskit ɗinki yana iya ƙonewa. Yauwa to gashi mun gama gaba ɗaya mulmula biskit ɗinmu. To yanzu sai a ɗan yi mashi wani ɗan ado da inibin a jiki yadda wato in ya fito ma zai yi kyau. To yanzu wannan kama da me yayi? Kama da idanduna. Yau wato kun ga ga ido nan. Saboda haka yara ma za su ji daɗi ko su yi munna su ce la an ba mu biskit mai ido. To uwar gida dama abin wato tunani ne, za ka iya tunani ka ringa yin abubuwa wanda za su ringa jan hankalin mai ci, walau yara walau mai gida, ko ma baƙi ne idan suka zo. Wani zai ce uwar gida ya kika yi wannan, a'a wance ya kika yi kaza. Za ki iya koya musu, kowa za ta yi abinta a gida, yara su ci isasshe, manya ma su ci. Yanzu za mu koma idan mun gama sai gashi. Yawwa uwar gida, to yanzu mun gama saka masa idandunan, za kuma mu zo mu jera. Kun ga yadda frying pan ɗinmu ko kaskonmu na suya ya yi zafi.
Saboda haka za mu ɗora. Abin da yasa ake sa shi i zafi, da kin saka biskit ɗinki za ki gasa, in Allah ya yarda za ki ga ya gasu nan da nan, ba zai baki wasu mintuna masu yawa ba. Minti 10, 15, in ya tsanani shine zai kai kamar minti 20, wanda in dai kin riga kin saka shi ya zafin nan shi ke. Yauwa, to yanzu ga biskit ɗinmu mun jera, za mu rufe kuma mai dakon lokacin da zai gasu. Yauwa, to ga biskit ɗinmu nan yayi. Ina ga biskit ɗin nan ma har ya so ya ɗan kama, saboda wani abin kuma ya ɗauke min hankali na tafi. Kun san aikin ga yara sun dawo daga makaranta ana ta hayaniya, kana ƙoƙari ka sa su su shiru. To ga dai biskit ɗin. Uwar gida, idan za ki yi to kar ki yi kamar nawa. Ki ƙoƙari a ringa duba shi a kan lokaci akai-akai. Kuma tabbas wannan biskit dan dai ba jin ƙanshi ake ba, amma da na tabbatar za ki ji ƙanshinsa ki san cewar biskit ɗin ya yi. Akwai biskit daban-daban da in Allah ya yarda a Fa'ida ta Kowa da cikin kicin ɗinmu kuma na Fa'ida za mu ci gaba da kawo muku girke-girke iri daban-daban wanda uwar gida za ta dinga cancanzawa, ƙwalam da maƙulashe da kuma abincin. Bari ku biyo mu bayan mun kwashe. Wannan shine biskit ɗinmu mai inibi. Ina fata uwar gida za a yi ƙoƙari a gwada wannan biskit ɗin. Idan an kalli wannan bidiyon, a danna subscribe, ƙararrawa za ta fito, sai a danna ƙararrawa inda koyaushe muka gabatar da wani nau'i na girki uwar gida za ta gani. Ɓirim ya shigo mata. Muna fata za a ci gaba da bibiyan mu. Mun gode.